Ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wato Daga Mawaƙanmu. Kamar yadda kuka sani, sunana Maimuna Najib Dambazau. Daga wannan tasha tamu mai albarka, wato Smart View TV, wadda muke wa laƙabi da madubin al'umma. Kamar yadda kuke ganin yanayin tattaunawar da muka yi da mawaƙa a baya, to a yau ma mun karɓi baƙuncin mawaƙi a cikin wannan masana'anta ta waƙa. To mawaƙin, masu kallon su so su ji sunanka.
Assalamu alaikum masu kallo da ji. Kamar yadda kuke gani kuma kuke saurara, kuna tare da ɗan uwanku mai suna Mahmud Abubakar Inuwa Magashi, wanda aka fi sani da Mahmud Magashi.
To Mahmud, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Yawwa, barka ne.
Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ka ta ɓangaren waƙa.
To, takaitaccen tarihi na gaskiya tarihi ne mai tsayi, amma tunda an ce takaitacce, zan yi ƙoƙari in taƙaita shi ɗin. Ni dai na fara waƙa, komai ka san an ce yana da dalili ake yinsa. To gaskiya fara waƙa ta na fara yi ne da dalili, amma ɓangaren soyayya kenan. Amma dai na daɗe a kan harkar waƙar, amma ba ɓangaren soyayya ba. Tun tasowa ana yin waƙa irin ta Islamiyya, ta yabon Manzon Allah. An yi makarantar dare haka ana samun mu yi, mu sa a rera ko mu rera ko a bawa mata su rera. To kuma ta kai ta kawo ga abun ya mun samu interest ɗin, muka shigo cikin wannan tafiya ita ma ta waƙar soyayya da sauransu, ana dama da mu har yau.
Masha Allah, to ko za mu so mu ji menene dalilin da ya sa ka fara yin waƙa?
Waƙa ta soyayya kenan. Yawwa. To gaskiya ba zan manta ba. Tarihi ne wanda yake sirri ne, amma tun da kun matsa ne sai kun ji ɗin.
Ba sai an faɗa ba tun da na sirri ne, ko ba haka ba?
Sirri na ne gaskiya.
Yawwa, to shine. Za mu so mu ji menene ya jawo hankalinka ka fara wannan sana'a ta waƙa, duk da dai a baya kai mana bayanin cewa akwai wani dalili. To amma dai bayan wannan, maybe akwai abin da ya sa ka ji kana ra'ayin ka yi waƙa.
Eh to ai kin ga kamar yadda kika tambaye ni kika ce menene ya fara jawo hankali na, ai shine babban amsan da zan baki. Wannan dalilin shine babban abin da ya fara jan hankali na har na kai ga waƙa, domin in isar da wani saƙo da nake so in isar. To kuma cikin ikon Allah saƙon ya isa, amma ba a samu nasara ba yadda ake tunani. To kuma har abin ya kai ga an samu continuity, abin an ga zai ɗore, Allah ya ci gaba da taimaka mana har ya zama na mun ɗauki abin a matsayin sana'a har wa yau kuma.
Masha Allah. To wata waƙa ka taɓa yi, ka fara yi a farko tun da ka shiga sana'ar waƙa?
Gaskiya waƙoƙi na da dama, sai dai in ce wadda na fara rerawa ko ɓangaren soyayya, wadda na fara rerawa ita ce waƙar da ake cewa Ummi. Sunan waƙar kenan.
Sunanta Ummi. Ko za ka rera mana ko da baiti ɗaya ne a cikin waƙar Ummi?
Ummi ba. To, waƙar ita ce ake cewa san maso wani lallai yana da haɗari, Ummi kiyo tunani don ba ni san mi rabuwa.
Masha Allah. To kana rubuta waƙa ne ko kuma a'a rubuta maka ake, ko kuma kawai kana shiga studio ka yi waƙa ka ne?
Eh gaskiya kamar yadda kika faɗa, yanayi yakan zo da sauyi. Gaskiya ni ba a taɓa rubutan waƙa ba. Amma dai ina rubutawa, kuma ina rubuta tun usuli ina zuwa in samu manya in ba su a yi min a duba mun. Haka inda gyara a yi min gyara. Musamman ma ɓangaren yabon Annabi. Eh, musamman ɓangaren yabon Annabi. In nayi waƙa bana yin ta kai tsaye sai na je an binkita mun, ya zamana ba kuskure a cikin abun nan, saboda kar ya zamana an yi abun da yake lafazin da za a samu mushkila a ciki. Shi yasa yana da kyau in mutum zai waƙa, musamman ta yabon Manzon Allah, to ya dinga kai wa magabata ana duba masa domin ya zamana ya tsaftace harshensa.
Masha Allah. Ka taɓa fitar da album ne ko kuma a nan gaba ake shirin fitarwa?
Eh gaskiya ban fitar da album ba har wa yau. Sai dai tun shekaru masu jimawa da suka wuce a baya na yi yunƙurin fitarwa, to kuma Allah bai nufa ba. Kin san komai Allah ne yake nufa, sai Allah ya so za a yi abun.
Gaskiya ne.
To Allah ne bai so ba, lokacin ne bai ba, amma in dai lokacin yayi yana nan tafe za a gan shi.
Kana yin bidiyo ne ko kuma a'a dai a nan gaba ake shirin za a fara?
Eh gaskiya na yi bidiyo guda ɗaya. Kuma muna nan muna shirye-shiryen yin wasu ma a nan gaba insha Allah ba da jimawa ba.
To masha Allah. A baya mun tattauna da kai cewa wani lokacin kana rubuta waƙa.
Wani lokacin kuma kana zuwa kai in ka rubuta. To ko za ka iya waƙe mana Smart View TV?
Gidan talabijin Smart View TV ko? Wannan ai abu ne mai sauƙi ma kuwa.
To bismillah.
Ga gidan talabijin, ku garzayo talabijin Smart View TV, su ne ke haska al'umma.
Gaskiya wannan waƙa ta yi sosai ma kuwa. To masha Allah. To masu kallon mu, kun ji yanayin tattaunawar da muke da Mahmud Magashi. A nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, ku jira mu ba da jimawa ba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuke ganin yanayin tattaunawar da muke da Mahmud Magashi, a yanzu za mu ci gaba da ɗora tattaunawar. To Mahmud, za mu so mu ji wani irin ƙalubale ka samu a cikin wannan sana'a ta waƙa.
Gaskiya ƙalubale suna da dama, sai dai da abin da aka ce ƙalubale kin ga ba abu ne na alkhairi ba. Faɗansa ma ya fi rashin faɗansa, rashin faɗansa ma ya fi ga a faɗe shi. Saboda haka abubuwa ne na harkar industry, dole ne ana facing ɗinsu. Zamantakewa ta studio, wane ya ce, wance ya ce, waye waye, amma kaza. Waye, to dole ne sai an haɗu da irin wannan, sai dai a yi ta haƙuri kuma ga baki ɗaya a haɗa samu a haɗa kai kuma Allah ya fi mana baki ɗaya.
To amin. Wani irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'a ta waƙa tun lokacin da ka shigo kawo yanzu?
Eh, gaskiya alhamdulillah, ba mu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa. Domin duk nasarori mun gansu, musamman ma ta ɓangaren waƙoƙin da muke. Mutane suna jin daɗi, suna yaba aikinmu, suna cewa aiki yayi waye waye waye. To kaga wannan ma babban nasara ne, abin jin daɗi ne. Yau a ce ka yi abu an ji daɗinsa, ko a ce ga wani kuskure da kai an gyara ma, wannan ma ai babban nasara ce. Sannan kuma bayan wannan abubuwa da dama mun jajje inda ba mu yi zaton za mu je ba, mun haɗu da wanda ba mu yi zaton za mu haɗu da su ba a rayuwa, da sauran abubuwa da dama, nasarori da dama da muka samu, sai dai mu ce wa Allah alhamdulillah.
Masha Allah, an samu nasarori kam.
Ƙwarai ma kuwa.
To wani irin shawarwari za ka ba wa 'yan uwanka mawaƙa waɗanda suke cikin sana'ar waƙa da kuma waɗanda suke sha'awar shigowa cikin wannan sana'a ta waƙa?
To gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan uwana mawaƙa wanda suke sun tasa da wanda suke tasowa da wanda ma suke sha'awar shigowa harkar, bai fice in ce a yi haƙuri ba. A yi haƙuri da juna kuma ya zamana an haɗa kai. Mu zamana tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kada ya zamana muna nuna son zuciya da wariya a cikin tafiyar mu. Mu yi organizing kanmu, mu san junanmu, mu so junanmu, mu taimaki junanmu, mu taimaki na ƙasa da mu wanda ba su tasa ba suke ƙoƙarin su tasa. In muka ga mutum yana da talent, watakan a wannan shi fage na waƙa, a yi ƙoƙarin yadda za a yi assistant ɗinsa har ya kai ga wani, ya kai ga ci. Yauwa, ya kai ga wani mataki na rayuwa.
To masha Allah.
Tunda duk wanda ka gani ya tasa shi ma jiya in ka bincika baya ba haka yake ba. Da sannu sannu an ce yaro ke girma. Eh, saboda haka mu so junanmu, mu yi haƙuri da juna kuma mu kau da kai.
Masha Allah.
Rayuwa ita haka take. Duk abin da ka gani ka sa Allah a cikinsa, ka yi haƙuri, to za ka ci nasara a cikinsa. Shi ne wannan kawai.
Masha Allah. To Mahmud, wani irin ƙalubale kuke samu a cikin wannan masana'anta taku ta waƙa?
Eh, gaskiya ƙalubalen da dama, sai dai a fixing ɗin waɗansu tunda wasu ba su faɗi ba. Daga cikin irin ƙalubalen da muke facing, gaskiya za ka ga mutum Allah ya ba shi basira, ya yi keɓance shi daga cikin bayansa, duk da su ma ba ya fi su ba ne ba. Amma wata baiwa ce da Allah yake bayarwa ta waƙa. Duk wanda ka ga ya bawa ita, to Allah ne ya zaɓe shi. To kuma sai ka ga mutum ya zo tiryan tiryan ya ɓata lokacinsa da time ɗinsa da basirarsa, ya hana kansa bacci, ya ɓata muryarsa, ya zo ya rubuta waƙa ko kuma ya zo ya rera waƙa, ya kirawo watakan ya amshi. Sai ka ga an zo ana ta samun matsala. Ka kirawo mace ma ta zo ta ɗora ma ya zama aiki, ya zama babban aiki. Ko ka ga an gaya ma magana mara daɗi ko kuma a ƙi zuwa. Maimakon a yi ma lafazi mai kyau ma sai a gaya ma magana da ba ka ji daɗinta ba ko a jarga ka. Kuma bacin abun nan ci gabanta ne, ci gabanka ne. Kuma In ta yi ba kyauta za ta yi min abin nan ba, biya mutum za ka yi. To wannan matsala babba ce gaskiya da muke facing a wannan masana'anta mu ta mawaƙa. Yana da kyau a yi ƙoƙari a gyara. Mu 'yan mu ce a gyara ne ba a ɓata ba. Duk abin da ka gani, ɗan adam ba abin da baya yin kuskure, ba wanda baya kuskure. To amma me, in ana yin abu a dinga ana sara ana duban bakin gatari. Sai a dinga gyarawa. Wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta a cikin masana'antar nan tamu. Sannan kuma za ka ga mutum ya yi waƙa, waƙarsa ta fita, ta yi daɗi, ta cancanci yabo, ta shiga wani gurbi da ake neman waƙar, sai ga amma me, inda ya kamata saƙon ya je bai je ba. Watakan wanda ya kamata su dinga assistant ɗin mutane, suna taimaka musu domin su ga sun kai wani mataki, ba sa yi. Manyan jarumai ne, waye waye, sai ga mutum ya waƙarsa a zo a neme ta ma a amfani da ita ma sai ga ya gagara. To wannan babba ita ma babban ƙalubale ne gaskiya. Babban ƙalubale ne.
To kai a tunaninka, wani irin shawara ko kuma jan hankali za ka yi musu 'yan uwan naka mawaƙa domin a samu a gyara wannan matsalolin da kace kuna samu a cikin sana'ar ku?
Kamar wanne kenan?
Kamar yadda kake faɗa akan mawaƙiya kuma akan in mutum yayi waƙa ba a samun taimaka masa ya tashi.
Eh to ai kamar yadda na faɗa na ce ni kiran da nake ba ɗan a ɓata ba ne ba, a gyara ne. Ai wannan ma babban magana ce, tunda na ce a gyara ɗin, ai na yi bayani. Ba sai na ce ga yadda za a gyara ba. Ai shi mutum wanda yadda ka biyo, yadda aka hau haka ake sauka. Ta inda aka hau ta inda ake sauka kenan. To ta inda mutum yake ɓatancin ko yake abin da ba daidai ba, ta nan zai gyara abin da yake kuskurensa. Saboda haka mutum in ya yi daidai ya sani, in ma bai daidai ba ya sani. Saboda haka mu dai abin da zai zamana mun fishe kanmu. Ya zamana muna yin abu cikin hikima da basira da tunani da ƙwaƙwalwa. Ba mu dinga yin abu kai tsaye ba direct. Eh, saboda haka mu kiyaye lafuzanmu kuma mu ji tsoron Allah. Shine abin da za mu zauna lafiya kuma.
To masu kallon mu, kun ji yanayin tattaunawar da muke da Mahmud Magashi. A nan za mu nannaɗe tabarmar wannan shiri namu. To Mahmud, za mu so a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, kada ku manta ku bibiye mu domin ku ji irin bakandamiyar waƙar da ya zo muku da ita. A nan nake cewa ma'assalam.
A1 Record.
Da lokaci, komai lokaci ne, in Rabbi ya so, sai sauro ya goya giwa. Na gode. Oh. Eh, da lokaci, komai lokaci ne, Rabbi ya so, sai sauro ya goya giwa. Oh, oh. Magana da Hausa baki za ya furta, harshe yana ta amo tamkar ya fusata. Will never giving up da dai in yi sata. Babu komai, A1 ba ni sauti nima. Na gode. Oh. Eh, haƙuri matakin nasara, kai kar ka ƙosa, ka zamo na kowa, ga hannu mu gaisa. Ga biri da wando, mage da ɗaura fuska, ki canja hali, ki fara'a ki burge kowa. Aikin ji. Oh. Eh, halin mutum jari ko da bai da aiki, kai mai halin banza ka koma na kirki. Kowa da nasa banin gwani na ba aiki, shi na kama, shi ya zamo jinin jikina. Oh, oh, oh. Eh, kai mai kwashin maka tambayar na da amsa, komai da dama in lokacin ka ya nausa. In nai da rabana ba wuya mu casa, to lokaci ya zo, Allah ne ya ba mu baiwa.
Ya goya